Barkanku da zuwa Taskar Online TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku al'amuran da ke faruwa a faɗin duniya. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin ankarar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
To, mai gida, me sunanka?
Sunana Jetro Gusen.
Jetro Gusen.
Yes.
Kai dan ina ne?
An Horop a Mushere in Bokkos Local Government.
Ok. Kana zama ina yanzu haka?
Na zama Abuja na base na.
Ok. Abuja da ina?
Da Dadin Kowa Jos. Gida biyu ne.
Dadin Kowa Jos. To, kana da aure?
Mata na biyu.
‘'Ya'yanka fa?
12.
To, wani sana'a ne kake yi ko wani harka kake, me aikinka?
Ni contractor ne na kamfani da kuma na sayar da katako, timber shed.
Ya kai adadin shekara nawa kake wani harkan katako?
Aikin katako da ya jima kamin zan buɗe timber shed din. Tun 92.
Ok. To, akwai tambayoyi wanda zan maka yanzu.
Okay.
Ka kasa kunne, ka kasa hankalinka kusa.
To, na ji.
Tambayoyi da zan maka, menene ya sa polisawa suka kama ka?
Sun kama ni akan aika da na ba ma yara sun je sun aikata na kidnapping.
Wani harka?
Na kidnapping, aika da na ba ma Sunday.
Ka ba shi aika kamar yaya?
Na ce zai su kidnap Baba.
Baba waye?
Baba Dare.
Yaushe?
Tun last year.
A dalilin me ka ba ma Sunday aiki?
Na ce domin su samu kuɗi a yi harka, yara suna cikin wahala kawai.
Mene hujjanka ko dalili?
To, na ce bai taimaka ma gari ba, yara ba su samu abin da su taimake kansu ba.
For how long? Kamar yaya?
For 16 years.
Sai ka bani, sai ka yi explaining duka yadda yake abubuwa din.
To, shekara 8 ba a samu komai ba, ga kuma takwas.
Shekara 8 na me?
Gwamna da kuma senator.
Sai ya aka yi?
Shi na ce je su yi wannan don a samu kuɗi su yi harka a kauye.
Ok. Aikin ne ka ba ma Sunday?
Eh.
Shi Sunday kuma ya yi da aiki din?
Sai ni ya je ɗibi yara sun yi aiki.
Aka yi aiki din.
Mishi waya ne kawai ma.
Ok. To, kayan aiki din fa, bai zai yiwu ka ba da gona ba fartanya ba.
Eh, kayan aiki sun nema na kansu, amma na ba ma yaro ɗaya guda bindiga biyu.
Waye ne ka ba shi bindiga biyu?
Mangut.
Mangut waye?
Mangut Shumwar.
Wani iri da wani iri ne ka ba shi bindiga?
Bindiga ƙarami da babba dai, ba sunan ba zan iya kama ba ce lalle gashi ba, sai an karɓo hannu da san shi.
Ok. To, yanzu aiki da aka yi ɗin nan, nawa ne kuka yi demanding?
Ƙarfi na da na Allah shi yasa dangi na, 'yan uwana Hillani sun ka bani wuta. To, duk wanda ya taɓa ya san ba daɗi wallahi. Shi yasa an ka bani mun ka dawo nan muna yin gida. Ni kira Emir gashi in wanda an ka kai, wanda an gusa yanzu, wanda an ka ci. Ni ce mai mu ya zaman lahiya da shi, ni ba ta'addanci ya mai ni ƙasa ba. Iyaka ta zama ta da ƙasa, in zanna da uwaye na lahiya, hudda ta in kama yi ƙasa. In ya ji na ce mai tat ga ƙasa ta, in dai ni zan yanka, to ya kira uwaye na faɗa musu namu na zuci. Ya ce mai in dai shi zai zama da ɗan ta'adda, har duniya ta naɗe bai zama da shi, ko ba a yi haka ba?
An yi wannan.
Eh? Ni ko kashe wayata, ni cire layi na, ni birkice, ni aje waya. Daga ran nan ban ƙara waya. Ni ƙyale, sai dai in waya da waya yaro. Ni kashe wayata, sai da an ka ɗebi wata 3. Jami'ai ya turo sojoji, ya turo sojoji, an ka kai su Dumburu, an ka aje, ko ba a kai su Dumburu an ka aje ba. Ni ƙyale su, ina gindin hanyar, gidana na gindin hanyar, sun ka wuce. Ni ƙyale su, ni jaye gidana da nan, ni zanni na nan, ni jaye mata na nan, ne zanni na ni kaɗai yaruri. Marece yayi sun cika kwana 4, marece sun ka dawo, za sun dawo da Gusau, ni ci uban. Ran nan da safe an kayo man sakko da kunkurai, ni toye guda, saura na tsere, ni kashe rabi. Wata ran mangariba ta ƙara yi, sun ka bi dangi, sun ka Sun ka kwanta ma 'yan uwana, sun kawo man ɗauki, sun ka kwanta ma 'yan uwana, sun ka anshe musu babura. Da mangariba ta yi, ni ƙyale su da sun ka taho, ni radadi su, ni toye musu motoci. Daga nan Emir ya gane harkar nan, sun ka haɗo da na Nijar, sun ka taho, ni ƙone musu. Kunkurun wanda suka ji shi ni toye. Ko ba a yi haka ba? Har gobe yana nan, ba su iya ɗauka. In ni za a yi, wallahi sai dai in ni nace musu su zo su ɗauka, wallahi ba su iya ɗauka. An ka yi hankuri da wannan, da nan ya kira ni ya ce mu gyara, mun ka gyara. Dan ran nan bai ƙara jin na ce mai komi ba. Ran nan ya ce a'a, an ka shiga Zurmi, an ka kwaso man yarorin su. Ina gida kwanci na, 'yan yara ma ne, 'yan ƙanana. Ina gida kwanci na, sun ka ce man ga mutum 30 nan sun, 40 nan sun kama su gari. Ni ɗauke su na kai su gida. Da an ka ce a zanna lahiya, uwayenmu na roƙe mu arziki, ko naira mun ce a ba mu, yadda an ba mu, mun ka ɗauki mutanen nan mun ka ba da. To don haka ni in na faɗa ma mutum magana guda, ita ce, in ya cuci kai ne don kai ne, in ma ya yarda da ita, ni wallahi ba ruwana, amma magana guda zan faɗa ma mutanen can na ƙetaren titi, bakin titi, abin da ya arewa, ba abin da ya damu da shi, ba abin da ya rufa man shi, ba ruwana da shi, kowa ya sani ban da shaƙa da su, ba ruwa, ba su sona ban so, haka dai muke da iyaka sai dai waya. To bakin Jaja abin da ya haka, duk abin da kun ka ja ku
Eh, mun sani, na fahimta
da ka gani, ka ga Jaja, yawancin Jaja da ana harbin mutane, yaro na bai taɓa zuwa. Waɗannan dai ƴan uwayen suna raga maku, su roƙe su arziki su raga maku, su roƙe su. Amma muna cikin wanga tsallaken titi, abin da kake
Babu ku yi wallahi.
Amma su da sun zo da wanda ya je gani, mu sai wanda ya je gani muka kashe. Amma su sun ka zo, duk wanda bai ji bai gani ba kashe suka yi. Mu ko wallahi sai wanda ya je gani. In ko akwai wanda bai ji bai gani ba an ka kashe nan ya faɗi. A'a, in da akwai su su faɗi, wanda bai da wannan abu. To, kun ji dama abin nan.